Masu sauraro, wa'annan maganganun da zan yi ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafe ki, ya shafi dukkan wani ɗan Najeriya, har ma makwabcin Najeriya. Da haka wannan maganganu da zan yi, mu cire batun adawa, mu cire batun jam'iyya, mu cire batun san kai, mu cire batun wani munafurci ko wani korafi ko wani makamancin haka. Duk mu cire wannan abubuwan yanzu. Ya kamata mu tsaya mu yi maganganun da za mu fahimci kanmu. Maganganu ne akan 'yan siyasa Najeriya. Za mu yi maganganu akan mutum biyu zuwa mutum uku kacal. Ina so kamar na faɗa mu cire batun adawa, ka faɗi ainihin gaskiya, ki faɗa ainihin gaskiya, ni ma in faɗa ainihin gaskiya. Amma me, ni ba sai na faɗa ba, zan yi maganganu ne domin me? Domin ku da kuke jina, domin ku yanke hukunci da kanku. Zan yi maganganu kamar yadda na faɗa akan mutum biyu zuwa mutum uku. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma Atiku Abubakar. Iya waɗannan mutane uku, duk da nasa akwai 'yan takarkaru da yawa waɗanda suka yi ƙaurin suna, amma wannan tasha tawa ta wari iya mutum uku wanda za ta yi program a kansu kacal a yau kenan. In ya so a hankali hankali da kuna bibiyan mu, za ku dinga ji dukkanin wasu sirrika na 'yan siyasa Najeriya, dukkanin su a wannan tasha za ku dinga ji. Na riga ne muku alƙawarin haka, lokaci lokaci za mu dinga kawo muku, amma yanzu mun wari iya mutum uku, gobe za mu wari wasu, jibi za mu ƙara ware wasu, a haka a haka dukkanin wasu sirrika na 'yan siyasa Najeriya za ku dinga jin su. Maganganun da za mu faɗa, shin wane ne ya cancanta, wane ne ya dace, wane ne mu ya kamata mu zaɓa a zaɓen 2027? Kamar yadda na faɗa, akwai injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai Atiku Abubakar, akwai Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu a yanzu mun riga mun ga mulkinsa. Mun riga mun ga yadda mulkinsa yake a yanzu, yana kan shekara na uku, zai shiga ta huɗu. Mun riga mun ga mulkinsa yadda yake tafiya, kowa ya riga ya gani. So sannan sai mutum na biyu, akwai injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda gwamna yayi, mun ga abin da yayi a lokacin da yana gwamna. Sannan sai shi kansa Atiku Abubakar, vice president yayi, mun ga abin da yayi a lokacin da yana vice president. To yanzu waye kamata mu zaɓa? Waye mai kishin talakawa? Bari mu fara da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tunda kusan zan iya cewa shine ƙarami a cikin su. Da haka bari mu fara da shi, sannan sai mu ɗauko Atiku Abubakar, sai kuma ɗauko Bola Ahmed Tinubu. Ku yi haƙuri fa, zan bi maganganun ne daki daki. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana da wani abu guda ɗaya. Wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana da girman kan da ba zai yadda a bi shi ba, ba zai yadda ya bi wani ba sai dai a bi shi. Ta yaya rayuwa za ta iya haka? Abin da nake nufi, ba za ka taɓa ganin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bi wani babban ɗan siyasa ba, sai dai babban ɗan siyasa ya bi shi. Amma me, akwai wani aƙida da yake da ita guda ɗaya zuwa guda biyu ko guda uku. Wannan abubuwa guda uku zan faɗe su, sannan kuma zan faɗa aibinsa shi ma guda uku, shi ma yana da su. Zan faɗi abin da yake da wani aƙida wanda ake ganin cewa aƙida nan tashi aƙida ce wacce ya kamata a yi ta. Aƙida ta farko, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba zai taɓa yadda a lokacin da yana matakin gwamna, bai taɓa yadda ɗan jiharsa ya shiga wata matsala a jiha, a wata jiha ko a wata ƙasa bai je ya magance wannan matsala ba. Kun san da haka. Kun riga kun sani a lokacin da yana matakin gwamna akwai mutane da yawa wanda suna lokacin suna, wasu suna ƙasar India, wasu suna ƙasar Japan, wasu suna ƙasar Ingila, wasu suna ƙasar China. Haka China. A wannan lokacin sun shiga matsatsalu da yawa, shugaban ƙasa bai ce komai ba a wannan lokacin. Amma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce 'yan jiharsa ne, daga ƙarshe ma da ya je da ita tattaki da kansa ita fa har wata ƙasar domin ya je ya dawo da 'yan jiharsa. Daga ƙarshe ma ya yabo 'yan wasu jihar ya dawo da su domin suna buƙatar taimako. Wannan abu duk wani ɗan ƙasa ya san da wannan, inda yana da kishin ƙasa ya san da wannan abu da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi. Sannan sai abu na biyu wanda ya yi, wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai yadda ka wulaƙanta addini ba. Me addini? Ba wai ya ce bai yadda ka wulaƙanta addinin musulunci ba, ba wai ya ce bai yadda ka wulaƙanta addinin kiristanci ba. Shi kawai abin da ya yarda da shi, ka yadda da addinin ka, na yadda da nawa, kowa ina shi, kuma bai yadda ka zo ka zagin addinin musulunci ba, ko bai yadda ka zagi addinin kiristanci ba. A haɗu a yi rayuwa tare. Kowa ya riga ya san da wannan, ya hukunta ɗaruruwan mutane akan waɗanda suke isgili akan addinin wasunsu. To, da haka wannan abu ne mai kyau wanda ba za a manta da shi ba. Sannan sai abu na uku. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake da son mutane. Me ya son mutane? A lokacin da yana matakin gwamna, dukkan wani yaro ɗan firamare har zuwa secondary school ya san wa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin a wannan lokacin abinci kyauta, uniform kyauta, kayan littattafai kyauta, da wasu abubuwa kyauta, da kuma mai mutunta kayan karatu na zamani kenan a lokacin da yana matakin gwamna kenan. Sannan bugu da ƙari akwai taimakawa matasa aiki, waɗanda yake taimakawa mutane matasa aiki, wanda yake fitar da su ƙasashe daban-daban.
Wanda mun riga mun san da wannan, kuma kuma kun san da wannan. Sannan bugu da ƙari, injiniya daga Rabiu Musa Kwankwaso yana da wata aƙida ta cewa ba za ka taɓa ganin injiniya daga Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauki kuɗi ya baka ba. In ka ga ya ɗauki kuɗi ya baka, akwai dalili. Amma me zai baka aikin da za ka samu har ma ka taimaka wani. Yana da wani aƙida, kuma mutane da yawa sun tabbatar da cewa wannan shine hange mai kyau, ba wai a zo a ɗauki kuɗi a baka ba. Idan aka ɗauki kuɗi aka baka, wannan kuɗin zai fa ƙare domin baka da aiki. Da haka wannan kuɗi da aka baka, ana baka babu abin da zaka illa kaga ka ci wannan kuɗin ko kuma ka yi wani abu. So da haka me gara a baka aikin yi, kar a baka kuɗin. In ya so da wannan aikin yi kana samu kana samu, sai ma ka taimaki wani, ba ma a taimake ka ba. Kun ga cewa kenan aikin ya fi ɗan wasu tsiraran kuɗaɗe da za a baka. Sannan injiniya daga Rabiu Musa Kwankwaso yana kula da dukkanin wasu yankuna na ɓata gari da kuma mutanen kirki, musamman ɓangaren kasuwanni da kuma ɓangaren ma'aikatu da kuma ɓangaren guraren addinai. Wannan duk lokacin da yana matakin gwamna, kun riga kun san da wannan, ba sai an ce komai ba. Kuma akwai ɗaruruwan mutane waɗanda ya iba ya kai su, wato har suka zama sun samu sun zama wasu a lokacin da yana matakin gwamna, musamman ma ɓangaren kama direbobin jirgi, jirgin ruwa, jirgin sama da kuma jirgin ƙasa. Wanda sanin kanku dai ba mu da wannan damar a Najeriya, amma ya san da aka yi ya lalabo wannan dama. Maganganun suna da yawa. Da aka yanzu mun fara ɗauko injiniya daga Rabiu Musa Kwankwaso, gobe za mu yi na Atiku Abubakar, jibi za mu yi na Bola Ahmad Tinubu.